Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Barkamu da Juma'a da labarurruka kuma namu na yau daga Niger da ƙasashe namu na AES. General Assimi Goita, cikin ziyarce-ziyarce da yake, ya ziyarci kamfani da ake yin jiragen yaƙi a ƙasar Tatarstan, wadda ƙasa ce da take cikin ƙasar Rasha. Kuma ya zamna da kamfanin da yake yin zinariya, wanda har ya je yana ginin wani zinariya a Mali. Amma kahin da wannan, sai mu je mu fara da labaru namu na cikin gidanmu na Niger, shine na cewa gobe insha Allah, ranar 28 ga wannan wata na Juin na shekara 2025, za a yi farkon zama na CCR, Conseil Consultatif de la Refondation, kamar assemblan mu kenan, mutanen nan kusan 186 da aka zaɓa, wanda za su zamna su taya General Tchiani cikin wannan tafiya. Har mun gani babban tawaga daga komite su ma na Mali sun zo Niger don su halarci farkon zama da za a yi na wannan CCR namu na Niger. Anan muke kiran duka mamban na CCR na cewa yanzu ku amana ce. Zaman assembly mun gani so yawa duka wanda aka zaɓa député député kinmu kaɗan ne suka ma Niger wani abun kirki. CCR kin nan tun da ya hito na cewa mutanen da aka zaɓa adadin su ya yawa, mutanen da aka zaɓa har yanzu wasu suna tsammanin akwai a cikin su wanda za su yi aiki ne don kansu kawai, wasu suna ma tuhumar da cewa wasu su 'yan siyasa ne. To muke fatan wannan CCR kin namu na Niger zai kama da shawara ta kirki ga General Tchiani, ga hukumar General Tchiani, don a gyara ƙasarmu Niger. Niger muna yau har cikin wahala bayan shekara 2 da zuwan CNSP. Akwai cewa har yanzu ministrorinmu da manyan ma'aikatanmu ba su da wata vision ta kirki ta gyara ƙasa. Yanzu har yanzu duka yawancin ci gaba a takarda ne, a discours ne muke ganin shi, amma a ƙasa kaɗan ne muke gani. Yana da kyau insha Allah a ce wannan Conseil Consultatif za su kama su zame amma ceinture su su riƙe sosai don a yi refondant ƙasarmu da gaske. Amana ce a kanku duka mamban na Conseil Consultatif. Idan ba ku yi abun kirki ba, idan ba ku yi don Allah ba, gobe ranar kiyama za ku tsaya a gaban Allah ku amsa tambayoyi na rashin aiki da kuka yi. Kuma ba mu muku fatan haka, muna muku fatan insha Allah aikinku za ku yi shi dan Allah kuma Allah ya kama muku. Sannan har yanzu a cikin Niger, ministan namu na santé, mun gani ƙoƙari da yake na ziyarce-ziyarce, yawanci kuma ziyarce-ziyarce da yake a ville daban-daban. Mun gani wannan karan a Maradi da Diffa musamman. Duk inda ya tayi yana ƙoƙarin ne a kawo na'urori na zamani sababbi wanda za su kama a kula da lahiyar ɗan adam a Niger. A ziyarar shi da ya yi a Diffa, ya ziyarci komite, har a wurin ya ba da mota guda uku wadda za ta kama ma ma'aikatan departamentin Diffa na wurin sauƙaƙa musu aiki. Suka kai musu magunguna masu yawa. Sannan kuma har ya alƙawari na cewa nan ba da jimawa ba hospital kin Diffa su ma za a kai musu scanner. Kenan ba dole sai sun je Zinder ba ko sai sun tai wani wuri, wani bin hamma sai sun nemi su ga Nigeria idan akwai na'urorin don su yi magani. Ya ce nan ba da jimawa ba insha Allah hospital kin Diffa ita ma za a kai mata scanner. Ba nan ta tsaya ba, ya ce suna nan shirin kuma a yi hospital, a yi likita a garin N'Gourti, wanda ya ce wuri ne tun da yana da nisa da zuwa cikin Diffa ville. Wannan duka cikin gyare-gyare ne wanda cewa yanzu minista da ya namu na santé mun gani ƙoƙarin shi ana kula da lafiyar mutanen karkara, babu laifi, alhamdulillah. Sai labarurruka kuma namu na AES. Captain Ibrahim Traore, yawancin mutane in mun gani gidan jarida makaryata na su RFI, su France 24, su Jeune Afrique, duka karyace-karyacen da suke na cewa yanzu AES kin nan ba a yi da su. Sai muka gani jiya Captain Ibrahim Traore, ambassador na ƙasashe daban-daban sun kawo mushi, su ma sun aje takardansu. Cikin wa'annan ambasadorin da suka zo suka aje takardunsu akwai ƙasar India, ƙasar Turkiya, ƙasar Gabon, ƙasar Cuba, ƙasar Guinea Equatorial, ƙasar Sierra Leone, ƙasar Luxembourg da ƙasar Bangladesh. Ga sunan sun zo sun aje takardunsu, kuma duka sun bayyana da cewa sun zo ne don a yi hulɗa ta diplomasiya da ta kasuwanci tare da su ƙasashensu da ƙasar Burkina Faso, abu na ƙarin ci gaba. Ƙarin ci gaba kuma mun gani na cewa ziyara Assimi a ƙasar Rasha. Bayan ya yi zama da Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, sun yarjejeniya na energy da za su yi na energy nuclear, sun yarjejeniya na diplomasi da na tsaro da sauransu. Sai ya sabka wata ƙasa a cikin Rasha, ƙasar take jamhuriya ce mai zaman kanta, amma ƙasan Rasha take. Ƙasa ce da ake kira Tatarstan, capital kinta Kazan.
General Assimi Goita ya sabka a wannan ƙasan, kuma ƙasa ce wanda take da masana'o'i na harkan technology da harkan jirage da motocin yaƙi wanda ƙasar Rasha take yi. A wannan ziyara ta General Assimi Goita, ya zamna da shugaban ƙasar wannan Tatarstan, kuma sun yi maganar yarjejeniya na harkan kasuwanci, na harkan kawo ma Mali a zo a yi na'urori na harkan kasuwanci da harkan technology, a koya ma matasa harkan technology yadda za su yi. Sannan kuma har sun yi maganar sayan jirage da motoci. A nan jirgin da ake magana cewa Mali tana so ta saya daga ƙasar Rasha, ko mu ce daga wannan Tatarstan, shine wani jirgi da ake kiran shi Mi ME. Jirgi ne helicopter wanda yana ɗaukan sojawan yaƙi, yana ɗaukan kayan yaƙi, kuma wani bin ana iya yaƙi da shi ta bisa. Jirgi ne mai matuƙar muhimmanci wanda a ciki akwai wanda kuɗin shi guda ɗaya kawai ya kai kusan miliyan 12 na dola. To wannan shine har mun gani a ziyarce-ziyarce da ya shi General Assimi Goita ya ziyarci kamfanin yin wannan jiragen da wasu motoci da ake kiransu camion Kamaz. Motoci ne su ma na ɗaukan kaya, kuma ana yin aiki da su harkan soji ko kuma harkan kai kaya daban-daban wurare daban-daban. General Assimi Goita bai tafi wasa ba ƙasar Rasha. Kamar yadda muka gani, Ibrahim Traore a ziyarar shi ya zamna da Vladimir Putin, kuma sun yarjejeniya. General Assimi Goita da babbar tawaga yake ƙasar Rasha, kuma yarjejeniya sun sa hannu da yawa na abubuwa da zai kawo ya bunƙasa arziki, ya kawo tsaro, kuma ya gyara diplomasiya a ƙasar Mali. Wannan shine shugaban da Turawa ba su so su gani, shugabanni irin namu na AES yanzu wanda sun san me suke yi, sun san me suke nema, shugabanni wanda ba su ɗaukan umarni daga wasu, suna zuwa ne su nemi da wa za su yi hulɗa, kuma me za su saya, me za su kawo ma al'ummansu. Allah ya kare shugabannin namu na AES, Allah ya ba su kuma nasara na cin goron abun da yake gabansu na gyaran ƙasa, na samun mana incin ƙasa. Allah ya warware mana ƙasashen mu nan duka na AES, ya ƙara haɗin kan mu muma mutanen ƙasashen AES, tunda gaskiya dai kam AES kinan ita ce gaskiyan tafiyan Afirka, ita ce samun incin kan Afirka. Labaruruka kenan cikin gaugawa. Allah shi kama mana, Allah ya samu dace.